'Ya'yan mijina ba ne. Story time. Tun bayan auren mu shekara 4 shiru kake ji. Babu ciki balle ɓari. Abun yana damuna, ga 'yan uwan mijina sun sa ni a gaba. A koda yaushe idan muka je asibiti tare da mijina, sai dai a ce min lafiya na ƙalau, lafiyar mijina ƙalau, lokaci ne kawai bai yi ba. Na ce wa mijina ko za mu gwada IVF, ya ce da ni a'a, shi baya son haka. Da shi da likitansa dai suka convincing ɗina akan lokaci ne bai yi ba. Haka ya sa na haƙura, muka ci gaba da zama, duk da tsangwaman da 'yan uwan shi suke mun. Mijina yana da kuɗi sosai, kuɗin da ni ma karan kaina ban san iyakansa ba, ban san iyakan kuɗin da mijina ya tara ba, domin gaskiya yana da shi. A duk wata yana bani albashin 500,000, sannan ga tanƙamemen supermarket ɗin da ya buɗe min, domin ba zan kira wannan da shago ba, sai dai supermarket. Babu abin da ba a saidawa, ga ma'aikata ya zuba min. Da duk wannan abubuwan da ya min, haka kuma bai hana shi ya dinga ɗaukan 500,000 yana bani duk wata ba. Gashi yana biyan min duk wasu buƙata na, 'yan uwana idan suna buƙatan abu, ba zai ce a'a kina harkan kasuwanci ba ki cire a kuɗinki, a'a dan albashin da nake baki ki cire a kuɗinki, no. Yana bani duk wani abun da kuka san na mace tana da buƙata, sannan yana sauke duk wani haƙƙi na. Kawai damuwa na shine rashin haihuwan nan da ba ma yi. Abun yana damuna, 'yan uwansa sai tsangwama na suke yi, duk da yana kwantar min da hankali. Sannan duk lokacin da mahaifiyansa ko wani 'yar uwansa suka zo suka ci min mutunci akan rashin haihuwa, a gaskiya wannan lokacin nakan ji daɗi sosai, domin gaskiya yana kyautata min. Ni dai ban san ya aka yi ba, wata rana ne na je biki a wani garin, garin da ba garin da muke tare da mijina ba. Bana son na faɗa saboda kar a gane a nan. Bayan tafiya na bikin nan, a nan ne na haɗu da tsohon saurayina. Ya aka yi ya aka yi dai abu ya shiga tsakanina da shi. Bayan dawowa na da wata ɗaya ne na fuskanci ina da ciki. Na sanar da mijina, mun yi farin ciki, muna ganin ko Allah ne ya amshi addu'ar mu. Ai kuwa na yi renon wannan cikin har na haifi wannan cikin lafiya lau. Da na haihu, mijina ya sake gwangwaje ni da babban mota. Kyauta ne wannan na haihuwa, bayan kayan da aka siya wa ɗana, har da land property ya ba wa wannan ɗan nawa jariri. Gaskiya abu dai sai wanda ya gani, domin an kashe naira, naira ta yi kuka a wannan. Abokanansa kowa dai an kashe kuɗi iya kuɗi. Ni ma na yi farin ciki, 'yan uwana sun yi farin ciki. Domin irin abubuwa, irin hidiman da mijina ya yi a wannan bikin, gaskiya sai wanda ya gani. Domin baki kawai ba za ta iya kwatancen irin yadda mijina ya kashe kuɗi ya taka rawan gani a wannan sunan nawa na ɗanmu ba. Haka ya sa muka ci gaba da renon ɗanmu cikin farin ciki da annashuwa. Sai dai har na yaye wannan ɗan nawa, ya shekara 2, ya shekara 3, shiru kake ji ba mu sake haihuwa ba. Abun sai na fara tunanin, shin anya wannan matsalan? Sai na ce to kila dai tazaran haihuwa ne, kila yanayin haihuwa na ne ya zo da haka. Sai dai kuma muka sake haɗuwa da wannan tsohon saurayin nawa wanda abu ya shiga tsakanina da shi. Kuma still bayan wata ɗaya na samu ina still na gane ina da ciki bayan sake saduwa na da wannan tsohon saurayin nawa. Yanda muka sake saduwa da shi kuwa shine, bayan na haihu na yaye yaro na, ya fara kira na, domin mun yi exchanging number bayan abun nan ya faru tsakanina da shi. Yana kira na ne ya dinga nuna min yana son mu haɗu. Na bijire masa akan bana son mu haɗu, ban yadda ba. Sai dai kuma ya nace, ya ce da ni idan har ban zo mun haɗu ba, zai tona min asiri, zai sanar da mijina cewa ga abun da muka aikata bayan zuwa na wannan bikin da na je. Haka ya sa na ji tsoro, na bashi dama ya zo inda nake. Ni na biya mishi kuɗin jirgi da komai da komai, ya zo ya same ni a garin da nake. Domin ban san ƙaryan da zan yi wa mijina ba domin na yi tafiya. Haka ya faru tsakaninmu, sannan na biya mishi ya koma. Wato zuwan shi dai komai da komai ni na yi. Daga kan kuɗin cin abinci, kuɗin zuwa, kuɗin komai, kuɗin jirgi ni na biya. Ya koma. To gashi kuma ina da ciki. Tun daga sannan ne na fuskanci cewa ina gani fa ɗana na fari ma ba ɗan mijina ba ne. Na fara wannan tunanin duk da ina cikin fargaba da cikin tsoro, amma ya zan yi? Na kwantar da hankalina har Allah ya sauke ni lafiya. Yanda aka sha shagali a haihuwan ɗana na fari, haka ma a wannan ɗin aka sake shan shagali. Domin kuwa duk wani abun da aka yi wa ɗan fari an yi a wannan ɗin. Land property ne, mota, komai, kai sai wanda ya gani. Kowa a dangi yana cewa na yi dacen miji.
Ni dai ba su san me yake damuna ba. Bayan haka ne na lallaɓi wannan tsohon saurayin nawa bayan ɗana ya sake shekara 2. Na sake lallaɓansa ya zo inda nake domin na tabbatar da zargina. Muka sake aikata abin da muka saba aikatawa. Still wannan karon ma na samu ciki, ɗa na uku. Still na reni wannan cikin, na haifi cikin. Amma a wannan zuwan shi, abin da bai sani ba ne, na yi ƙoƙari na ɗauki wasu abubuwan da ya yi amfani da shi sannan na adana. Bayan na haifi wannan ɗan nawa, ba tare da sanin mijina ba, na samu na je na yi DNA test. A nan ne na tabbatar da cewa duka ‘ya'yana guda uku na tsohon saurayina ne, babu ɗan da ya kasance ɗan mijina. Ai kuwa hankalina ya tashi, zufa nake ta yi, likita yana tambaya na lafiya, na ce masa babu komai. Haka na ja jiki na tafi gida. Allah ya so mijina baya nan a gari. Hankalina ya tashi, duk tunanina, ƙwaƙwalwana ya toshe, na rasa yanda zan yi. A nan ne na yi wayo na tambayi tsohon saurayin nawa shin menene blood group, shin menene genotype ɗinsa? Ya sanar da ni cewa genotype ɗinsa AA ne. Na sake tambayansa blood group ɗinsa, ya ce da ni blood group ɗinsa O negative ne. Kash! Blood group ɗin mijina O positive ne, sai dai genotype ɗinsa AA ne, kasance AS. To hankalina ya ɗan kwanta sabida ta wannan ba za a gane ba. Amma kuma shin idan wata rana mijina ya ce zai yi DNA test fa, ya zan sanar da shi? Shin kuna ganin da cewa mijina ya riga da ya san shi baya haihuwa ne kawai ya manna min hauka ya bar ni ina bidirina? Ko kuma kuna tunanin ya san da cewa wannan ‘ya'yan ba ‘ya'yansa ba ne? Sannan wannan tsohon saurayi nan bai san ‘ya'yan da suke tare da ni nasa ba ne. Na san duk ranar da ya sani sai ya so ya ƙwace abinsa ko kuma ya dinga blackmailing ɗina yana tatsa na kuɗaɗe. Ina tunanin na sanar ma mijina. Ina ganin idan na sanar da shi zai yi haƙuri ya amshi ‘ya'yan nan, sannan mu rufa wa junanmu asiri. Tunda ai ni ma na yi haƙuri. Da ban aikata haka ba da har yanzu muna zaune ba tare da haihuwa ba kenan. Don Allah ku bani shawara, na sanar da mijina ko kuma na riƙe wannan sirrin nawa, sannan shi kuma wannan tsohon saurayin nawa na san yadda zan yi da shi domin kar mu sake haɗuwa, kar ya zo ya gane cewa ‘ya'yan da nake haifa ‘ya'yansa ne. Don Allah ku bani shawara. Kar ku manta mijina yana kyautata, taɓa sa na rasa komai ba. Kuɗi, komai yana bani, sannan duka waɗannan ‘ya'yan nawa suna da properties a sunayensu da ya siya musu, domin kowane ɗa idan an haife shi sai ya samu ya siya musu wasu properties ɗin a kan sunansu. Sannan kuma ga kuɗaɗe ni ma. Duk da yanzun nan ina da kuɗin da ko da ya rabu da ni zan iya tsayuwa da ƙafana, amma ba zan so hakan ta faru ba, domin hakan zai zama na zubar da mutuncin gidanmu da kuma mutuncin aurena da ‘ya'yan nan ma da nake tare da su. Sannan ina tunanin ‘ya'yana za su iya tsanana. Amma don Allah ku bani shawara, na sanar da shi ko na yi shiru? Sannan ku bani shawaran ya zan yi da wannan tsohon saurayin nawa domin kar mu sake haɗuwa. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina. Idan kana da labari ko kina da labari kuma, za ki iya min magana a DM ɗina na Instagram.